Duk ƙoƙarin da zaki naki gyara cikin gidanki, matuƙar mijinki bai gamsu da nagartarki ba, aikin banza zaki. Matukar mijinki bai yarda da cewa ke ɗin kin kai ba, to zaki ɓata kanki lokaci ne. Akwai waɗanda tun asali sun ɓata rawarsu da tsalle ta yadda suka ɗauki ɗabi'u waɗanda ba na mata ba, sai suke yin su tsakaninsu da mazajensu. Wannan ta sa mazajen sai suka yi losing hope a kansu. Sai ya fara tunanin bara ya auro wata, la'alla ita zai samu abin da yake nema a gurinta. Misali suka ce za ki iya kallon misali. Ai kuna jin kaza tana yin wannan zakara yana yin cara. Kuna yin jin zakara da ɗan uwansa zakara suna yin faɗa. Kuga sun fito da gashin wuyansu suna faɗa. Amma kin taɓa gani ana yi da kaza? Kaza ba ta cara. Ba ta yin cara. Wannan kukuru ɗin na zakara ta ɗaga ba ta yi. Kuma ba ta zuwa a yi wannan faɗan tare da ita, ita da zakaranta. Amma tare da haka zai iya zuwa ya je ya ɗauko kayan abinci, me ake cewa ƙwaya ko ta abinci ya bata ta ci, shi kuma ya je ya ci tsakuwa. Saboda ba ta ɗaga masa kai. Ba ta yadda ya ɗaga muryarsa ita ma ta ɗaga. Ba ta yadda ta haɗa kafaɗarsa da tata, sai ta yi ƙasa da kanta. A haka kuma sai ya zama bawanta yake hidimta mata. To idan mace ta ɗauki wannan strategy ɗin, kar ta taɓa ɗaga wa mijinta murya, kar ta taɓa ɗaga masa kai, ki yadda shugabanki ne, ki yadda jagoranki ne, to wallahi idan kika yi haka kika yi ƙas da kanki, kin kammale da rayuwarsa gaba ɗaya. Sai ya zo yau da gobe wallahi sai ya zama yana hidimta miki kamar ke kaɗai ce mace a cikin gidan duniya. To wannan shine strategy na farko da mace za ta fara bi. Sai ta siyo yardan mijinta, ta bashi gamsuwa da yadda a cikin zuciyarta akan cewa ita ɗin ta san me take kuma ya yarda da ita. Ta yadda duk sanda wani abu ya tunkaro shi ya shigo shi a cikin rayuwarsa, ita zai nema ya ce wacce ga matsala ba ni shawara ba ni mafita. Wacce idan ya shiga cikin rikici ita ce za ta kwantar da hankalinsa. Ba wacce in ya shiga cikin rikici ita ce za ta ƙara bulbula masa bala'in musifa ba. To wannan gaba ɗaya kin rasa qualities ɗinki na ƴa mace a gurinsa. Misali, hali mafi ban tsoro shine lokacin da zaka ga wata halitta da za ta tsorata ka. Annabi sallallahu alaihi wasallama lokacin da ya je kogon Hira, sai ya ga mala'ika Jibril ya zo masa a sifarsa da fuka-fuki 600. Tashin farko ina Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tafi, ɗan garin Makka ne, yana da dangi, yana da iyali, yana da suwana da suwana da suwana, sai da na Hamza, duk suna cikin garin Makka, amma kai tsaye gurin matar sai tafi. Nana Khadija. Da ya je gurin ta ya ce zammiluni, ki lulluɓe ni, ki lulluɓe ni. Nana Khadija ta lulluɓe shi. Sai ya dinga ce mata inni khashitu ala nafsi. Yace Khadija wallahi tsoro nake ji. Ina ji wani abu ne zai same ni. Annabi yana makyarkyata. A matsayinta na mace, mijinta ya gamsu ya shiga cikin halin makyarkyata, gurinta zai tafi kai tsaye ya kai mata kukansa. Idan kika karanta abin da ta gaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, shi kadai ya ishe ki makaranta a cikin zamantakewa aure. Sai ta kwantar masa da hankali, ta bashi tabbaci akan cewa wallahi ya rasulullah, bata faɗi sunansa ba. Ta ce wallahi ya rasulullahi, Allah ba zai taɓa kunyata ka ba, Allah ba zai taɓa tozarta ka ba. Sai ta fara karanto masa waɗansu kyawawan halayensa. Ta ce kai fa mutum ne mai sada zumunci, kai fa mutum ne mai kyautata wa mutane, idan fa mutane sun shiga cikin wani hali kana samun musu mafita. Ta dinga gaya musu waɗansu irin kyawawan halayensa ta cikin wani irin salo na wata irin murya mai kwantar da hankali. Kafin ta gama jawabanta, hankalin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gama kwantawa. Ta ce saboda ka kwantar da hankalinka, Allah ba zai kunyata ka ba. Da ta tabbatar ya samu nutsuwa, Annabi sallama ya kammala a guri guda, sai kuma ta ce to tashi mu je gurin wani daga cikin babbanni na, dan uwan babana, Warakatu dan Naufal. Ta ce zo mu je gurin sa kuma mu nemi shawarwari, ka bashi labarin abin da ka gani, malami ne, ba mu san me zai iya gaya maka ba. Wannan sifar mace ta gari kenan. Sifar mace ta gari kenan. In ka shiga cikin tashin hankali, kwantar da hankalinka za ta yi, ka gamsu za ka zo gurinta za ta baka mafita.
Sannan ka samu nutsuwa daga gamsuwar cewa idan matarka ta baka shawara lokacin da ka shiga cikin wata damuwa, ko ka zo ka gaya wa mutanen waje ga abin da ta yi min, za su gamsu akan cewa ai wannan matar madalla da ita. Shawarar nan da ta baka babu wata shawara kamar ta. Misali, akwai Ummu Sulaim, muna jin sunanta ko? Akwai mijinta Abu Talhat al-Ansari. Lokacin da ɗansa ya rasu, aure mijinta ne, ɗansa ya rasu, amma sai ta tara mutanen gidanta ta ce kada ku kuskura wani ya gaya masa, ni zan gaya masa, ku ƙyale shi. Abu Talhat al-Ansari bai sani ba, bawan Allah ya dawo gida, ya ga matarsa ta yi wata irin kwalliya, ya ga an gyara gida, gida ana ƙanshi. Ya ce kai wai me yake faruwa a gidan nan ne? Ta ce ba komai, alkhairi ne. Ta kawo masa wani irin girki mala, ya ɗiba abincinsa ya ƙoshi. Suka yi duk abin da za su yi a wannan dare. Sai washe gari da safe sai ta fito masa da wani irin salon murya mala, ta ce yanzu da Allah tambaye ka zan yi ranka da. Ya ce ina jinki. Ta ce yanzu idan mutane suka baka aron ajiya, sai suka zo suka ce ka da musu da ajiyarsu da suka baka aro, za ka ji haushi? Sai ya ce haushin me zan ji? Ya san in ji haushi, mutumin da ya bani aron abu sai ya zo ce in bashi abinsu. Sai ta ce wannan wanda ya baka ajiya ko da Allah ne? Ya ce ko da Allah ne. Sai ta ce to ɗanmu da Allah ya bamu dama ajiya ce, to Allah ya karɓe shi jiya. Dan Allah ka ji. Dan Allah in ke ce haka zaki? Ba za ki iya haka ba. Kun ji ko ba za ku iya ba ko? To ita abin da ta yi masa kenan. Sai ta ce da shi ɗanmu da Allah ya bamu ya karɓe shi jiya. Wallahi malam, wata abu ne ma bai kai ya kawo ba, mijinta yana tuƙi abin ya faru na bala'i ne, yana tuƙi akan mashin ta kira shi ta gaya masa. Yana ɗauka na shiga uku na lalace, wayyo kaza kaza. Wallahi kan ki ce me yayi hatsari a hanya. Yayi hatsari ya faɗi. Dan abu zaki kira, ƙonewa zaki da ruwan zafi kina girki. Wallahi na ƙone, ka to min da magani. Hasbunallahu wa ni'mal wakeel. Wayannan duka kurakurai ne manya. Kurakurai ne manya. Kada ki kuskura mijinki ya saba da jin kalmomi na tashin hankali daga cikin bakinki. Ya zamana duk kalmar da za ta fito daga cikin bakinki ko da ta tashin hankali ce, ki tabbatar kin yayyafa mata ruwan sanyi, kin mulmule ta tayi laushi, ta yadda ko ta shiga a cikin kunnensa ba zai faɗi ba, ba zai firgita ba. Akwai wanda ko hayaniya yake yi, ki duba lokacin da namiji yake soyayya da mace. Idan suna soyayya, kalmomin da take gaya masa ai masu laushi ne. To ko a cikin abokai in yana zaunan ta kirawo gefe yake komawa sai ya dan maƙe murya. Na kusa da shi ma ba zai ji me yake cewa ba. Saboda a wannan lokacin lailaye murya take yi. Amma da ranar da aka fara zama kika fara buɗe muryar, kina gaya mai matsaloli, to shi ma a cikin jama'a zai daga, ke menene? Haka zai fara. Menene? Ke kin fiye matsawa, saboda kin fara saba masa da kalmomin da ka'ida ki bai kamata a ce kina gaya masa ba. Kin ga wannan faɗanta ne fa ya mutu fa. Amma ki ji kalmar da ta gaya masa. A lokacin ya fusata, ya ce yanzu kika yi min wannan aika-aika da yaron ya mutu a gidan nan, kika yi kaza, kika yi kaza. Ta ce to zan je zan gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallama ga abin da kika yi. Da ya je ya gaya wa ma'aikin Allah, Annabi sallama ya yi madalla da abin da ta yi. Ya ce ta kyauta. Ya ce ta kyauta, wannan abin shine wanda ya kamata. Da ya shigo ta gaya masa, da kwanan bakin ciki za yi a ranar. Wannan so shine, wannan shine abu na farko. Abu na farko, ki fara siyar yaddan mijinki a zuciyarki, ya gamsu da cewa ke din kin kai, ya shiga matsala ya gaya miki, ba ke zaki roƙa ba, shine zai gane yarda, shine zai gamsu ya yarda da cewa kin kai ai hakan da ke. Matsalarsa ta kasuwa ki warware, matsalarsa ta kaza ki bashi mafita, kuma ya ga haske a ciki. Ki samar da mijinki wannan gamsuwar a kanki, a kankin kanki. Akwai wanda yana da tunani matarsa fa bata tausayin sa a zuciyarsa.
Amma ba zai iya gaya mata ba. Amma a zuciyarsa ba shi da gamsuwa akan ta wallahi. To sai kin yi ƙoƙari kin siyo wannan gamsuwar. To akan ta ne duk abin da zaki gini zaki. Shine abu na farko.